Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan rana ta Asabar 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 2 ga watan 4 na miladiya 2022, cikin wannan halka wadda muke yaban Sayyidina Rasulullah salatan wa madaha minhu qad sirtu jailama a cikin wannan littafi na diwani, hidima ga janibin manzon Allah a wannan wata mai sirri mai albarka. Maulana Shehul Islam yana cewa alaihi salatu llahi thumma salamuhu bi kasarati taslimi alal Mustafa futu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah da yawaita taslimi na ga manzon Allah na fifita. To wannan ce ta sa muke duba salatai da Shehul Islam ya kawo a cikin wannan littafi na diwani, muke fassara abin da ya sawwaka ciki, irin addu'o'in da ya yi da godiya ga Allah da ya yi. Kamar yadda muke faɗa kullum, duk abin da kai Shehul Islam ya ambata na addu'a da raja'i a cikin diwani, tabbatar da godiya ce ga Allah. Allah ya bashi abin kuma har da ƙari. To muka rera, sannan sai mu shiga cikin wannan salatai muna karanto su ɗaya bayan ɗaya, inda ya ambaci alayhi salatu lillahi wa salamu ko salatun wa taslimun. Duk da a cikin diwani na ɗaya iya alayhi salatu lillahi wa salamu muka fassara guda ɗaya, amma za mu duba inda ya kawo, inda ya ambaci salatun wa taslimun, mu tattauna a kansu. Saboda haka ƴan uwa, kamar yadda aka saba, mu rera La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
نفى عن فؤادي أحمد اللغم والكربا وغابت به الذكر والشوق واللوم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
نفى عن فؤادي أحمد اللغم والكربا وذابت به الذكر والشوق واللوم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وإن رسول الله أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أخر كله البال.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد محمود وأحمد حامد عليه صلاة الله ما ترى
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
بعد الرسل وهو مقدم فضد بضد خير القلب.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ويمرضني ذكراه طورا وتارة يمرضني هذاك أول من
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أسير جبال هيبة من جلاله إذا لا أدرك فلتزل مغرما.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
يلومونني جهلا وأيقنت أن من تجرأ من ميشار ما ذقته.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أنني راض بأن قيل جاهل سفيه وإن قالوا فتبا له.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا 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 الله.
لا إله إلا الله، لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله عليك سلام
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
أنني راد بأن قيل جاهل سفيه وإن قالوا فتب له تبا.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
ما كنت تنسف لي وجنبك زالي فقد بألما أوقدوا كلهم.
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
رضيت به طول الزمان ودينه وربي إلهي قد رضيت به.
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
ربي إلهي لم أرم غيره ولا غيره أخشى فحسبي به.
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الحق في كل لحظة وتشمل أزواجا وتزغرق
الله الله عليك صلاة الله عليك سلام الله.
To ya daidai. Shehul Islami, muna cikin salati da taslimin nan ne, muna cikin diwani na biyu har yanzu, salatan da ya zuba a cikin diwani na biyu mai suna Ikisiru Sa'adati fi Madhi Sayyidi Sadati, sinadarin arzuka a cikin yaban shugaban shugabanni. Za mu tashi akan wato wani baiti da yake cewa alaihi salatullahi thumma salamuhu biha autaqi fil hubbi wal madaha ahbu. Alaihi salatullah, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Salatin nan da kuka ina yi da yaban manzo Allah, biha da wannan aikin ne artaqi fil hubbi nake ciccira, nake ɗaɗɗagawa, nake yin sama, nake yin ƙololuwa fil hubbi a cikin soyayya ta manzon Allah. Da daman wannan soyayya ita ce imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ko la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai tabbata ba, ɗayan ku ba zai imani ba har sai soyayyarsa ta zama mai biyayya ga abin da na zo da shi. Yana cewa da wannan salati artaqi nake ɗaɗɗagawa, nake ciccira, nake ƙololuwa fil hubbi a cikin soyayyar nan ta sayyidul wujudi. Wal madaha ahfazu, kuma ina kiyaye yabo. Eh, salatan wa madahan din kenan. Ga soyayya, ga salati, ga tasalimi, ga yabo ga janibin sayyidina Rasulullah. Amma akai yadda yana cewa wa habtu lahu kulli wa kullu mamaliki. Ni na ba annabi duka na da duk abun ma da na mallaka, wala haluna wal auladu wasabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina, da ƴaƴa da iyalai da komai, kai har abin da yake wato ƴan tsakin gidana ko wasu ƴan ƙananan dabbobi ma na cikin gidana duk na miƙa su can halarata, ni ba da komai. Eh, shine wal madaha abu. Salati na gaba, alayhi salatullahi thumma salamuhu li'alqa khadiman bi thana atalaffazu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Fata na li'abqa khadiman, domin in wanzu khadimin annabi, in wanzu halin kasancewa ta khadimi ga annabi. Wannan ai tabbatacce ne, dan ya ce wa kad alimal aqwamu anni khadimuhu, waliyai sun san ni khadimin manzon Allah ne. Saboda haka dan in dawwama khadimin annabi, atalaffazu kullum furici na, maganganu na, abin da duk zan furta bisana da yabo ne a janibin manzon Allah. Alaihi ma'al alil kirami wa sabihi salatun wa taslimun madad dahri tufaw.
A cikin harfin babu ake har yanzu harfin wasabihi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatun wa taslimun, salatin Allah da taslimin Allah madaddari tufazu, wanda zai zama ana haddace wannan diwanin mutukar zamani. Kaga Allah ya tabbatar da shi lamarinsa, tunda ma'addata diwani a yanzu ba za a san adadin su ba. La ya'lamu adadahum illa Allah, ba wanda ya san adadin mahaddata diwani sai Allah. To wannan addu'a yayi, kuma Allah ya karɓa addu'ar, domin a lokacin da yayi addu'ar ba mahaddatan diwani, daga baya suka yi ta zuwa, kamar yadda ya magana taron masoyansa ne, a lokacin ba fara taruwa din da majama'u ba, sai gashi kuma hakan abin yake. Yace madaddaru tufazu, matuƙar zamani za a dinga haddacewa. Daga nan daga zabun sai harful aini, wanda a ka'idar larabci, masana larabci masu yabo da larabci ko waƙe na larabci, harful aini yana da wahalar ƙabiya da shi. Harfi na aini, wato ainun, ai kafiya da shi abu ne da mai yana da wahala. Amma shi Ibrahim sai ya sanya wa harful aini wato ainiya, kuma a cikin ta faɗa ainiya ɗin ta sai da zuci. Kuma idan ka shiga a barkun ba da na hawal marabi yalma'u fa habbi mar'an in yalma'u albarqu yadma'u lamata bi'anin wai kai ta sababatan wa raqada qadam in sa'atal hayyu yahjahu ko sa'atal hayyu tahjahu din ne. Kamar yadda muke magana a jiya, mun fassara wani baiti, mun yi bayani a kansa. To ainun ɗin nan a cikin da Shehu Ibrahim ya, in kana neman zuciyar diwani, in dai zuciyar diwani, kamar yadda Alqur'ani, zuciyar Alqur'ani surat Yasin. To idan kana neman zuciyar diwani, harful aini shine zuciyar diwani. A ciki ya kawo hadisan nan, ya wake su, hadisan nan na Hindu dan Abi Hala, irin sufofi wanda Ummu Ma'abadi ta bayar, irin sufofin da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini suka bayar, irin sufofin da Sayyidina Ali ya bayar na manzan Allah da wasu zabai a ciki. Shehul Islam ya dinga gaya ma manzan Allah kamar ga ka gashi. وقد كان خير الخلق فخما مفخما ولا هيبة والمشي فيه تقلب وأزهر لون أدعج العين تزدري بعين ما عند الخميلة ترتع وأنجل عين هكذا كجينا فلا وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمعو هكذا كجينا قياما من زن الله. To a cikin wannan harafi na aini yayi salati, ya alaihi salatullahi ma zarra sharikun wa ghanna al-hamamatu ala husni tasdaqu. Alaihi salatullah, salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Ma zarra sharikun, matuƙar mai bullowa mai haske ya bullo, rana kenan ko farin wata ne ko tauraro ne, matuƙar mai haske ya bullo yana haske din. Kuma wagannar hamamatun, matuƙar kurace ko kurciyoyi, jami'in kurciya ce, matuƙar kurciyoyi sun yi kuka alal husni akan wato reshe, tasdaqu tana tasjidi na kukanta, yana hamamata wa daddawe wai da ke malaki faqadi hitili tarkawa najlal awati. Wato kurciya ne take kuka da himmata, to matuƙar tana kuka Allah ya yi manzon Allah salati. Alayhi salatullahi thumma salamu biha ahtami min kulli baghin wa madhi. Wannan an shiga harful aini da harful ghaini. A cikin harful ghaini shawul Islami ce tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Biha, wallahi da salatin nan da taslimi da yabo ɗin nan, biha da wannan aiki ne atani nake karuwa, wato dafa'i ne duk inda kai zaka jefe ni ko kaga bayana, ƙaryarka ta ci ƙarya. Albarkar salatin manzan Allah da taslimi ga manzan Allah, biha da wannan ne atani nake karuwa min kulli baghin, daga dukkanin wani azzalimi, wa madiri, ko wanda zai ci nama na, wanda zai zo ya kafa camba, ya kafa majalisa, yana yi da ni, yana aibata ni, bakinka ba abin da zai min, albarkar manzan Allah. Ji Shehu, kuma mun shiga ciki a ƙwarai da gaske mun shiga. Ai hunalika da Zakariya rabba ko da annabi Zakariya ya shiga gurin Sai da Maryam ya ga abincin rani a lokacin damuna, abincin damuna a lokacin rani, abincin zafi a lokacin sanyi, abincin sanyi a lokacin zafi, yace anna laki haza, daga ina wannan Maryam, daga ina? Qala huwa min indillah, yace daga Allah. To daga nan ya akai? Sai a to Allah yakan yi kenan a yana to hunalika da Zakariya rabba. Shi ma sai yace to tunda haka ne ma ga kokona. Sai shigar da kokon kuma aka tabbatar masa, aka cika masa kokonsa. To saboda haka mu ma anan biha ahtami min kulli baghin wa madhi, da salati da taslimi da yabo ga manzon Allah nake tsaruwa in kare kaina daga duk wani azzalimi da mai cin nama na. Duk wanda ya ci nama mu ya ci guba, eh ya ci guba. Daga nan Shaykhul Islam ya ci gaba da salati a cikin wannan a cikin harful wato fa daga gainun sai fa'un. To a fa'un yayi salati a cikin harafin fa'u ƙwarai da gaske. Alayhi salatu rabbi yaqa qadri wa alin wa ashabin wa man qad ta'annaba. Alayhi salatu rabbi, salatun ubangijinsa ya ta tabbata a gare shi kamar nawa, 10 ko 100, haƙƙa qadrihi, hakikan nan girman manzon Allah, gwargwadon girman annabi, wa alin da alaye. Kullum muna gaya ma alayen manzon Allah, ahlul baiti rasulullah. Mu fa a cikin ƙaunar ahlul baiti rasulullah ba fa ƴan can bayan baya bane, ƴan gaba gaba ne. Tun kafin ka zo ka yi bayanin ahlul baiti rasulullah, jagoran mu akan haka yi narka mu, akan haka yi tira mu, akan haka yi tsuma mu. Wa alin wa sahabin, da sahabban manzon Allah, kai wa man qad tahannafa, da ma duk wanda ya bi annabin addinin manzon Allah, wato hanifi. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasrani walakin kana hanifan musliman. Hanifan wadda bi millati Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikina. To duk wanda ya bi tafarkin nan an hanafiyin addini, addinin manzan Allah, to duk shi ma ya shiga ciki. Salatun wa taslimun ala khairi hashimin. Yanzu mun shiga harful wato qafi, qaf daga fa'un sai qafun. To yace salati da taslimi su tabbata, sai ta tabbata ala khairi hashimin, a bisa fiyayyen hashimawa, wato ‘ya'yan Banu Hashim kenan. Li'annan nabiyya Hashimi dahara, wato annabi dan Hashimawa. To wannan fiyayyen Bani Hashim tusawi salatar da'imina min al-khalqi, salatin yayi daidai da salatin masu dawwama a cikin salati a da halittar Allah, wanda suke salati ga manzan Allah a cikin halittar Allah. To salatin da zan yi ina fata yayi daidai da na halittar Allah waɗanda suke dawwamammu da suke salatin annabi. Daga nan sai kafin harful kafi ya yi salati a ciki, duk da a cikin diwani na biyu ya ce alaihi salatullahi fi kulli lahawatin wa alin wa sabin wal muqimil manasiki. Alaihi salatin Allah dai ya tabbata gare shi, shi sai wujudi fi kulli lahawatin, cikin dukkanin hararowa, wa alin da alayen manzan Allah, wa sabin da sabon manzan Allah, wal muqimil manasiki, da wanda suke tsayar da addini, wanda suke tsayar da addini, manasik wato ka'idojin addini, hukunce-hukuncen addini, wanda duk suke tsaye da su, to da su su ma a shigar da su ciki. Kamar dama Allah ya faɗi mu'minai ya ce wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana lil mu'minina rahima. To wato wal muqimil manasik kenan. Sannan sai la wa salli ya maulaya miqdara qadrihi ala man hadani lil kamil. Wato salatin yayi wani yace wa salli ya maulaya miqdara qadrihi ala man hadani lil jamil al mujammili, shine ko? Eh, wa salli ya maulaya, ya ubangiji na, ya majibincin lamari na, kai salati miqdara qadrihi, gwargwadon matsayin annabi. Idan kai salatin alaman hadani, ga duk wanda ya shiryar da ni, lil jamilil mujammili, da kyakkyawan nan mai kyautatawa. Kyautatawar anan ba fasara ta yi sani ba, Shi manzo Allah shine Muhammadu Jamil, manzo Allah kyakkyawa. To wannan Jamil manzo Allah kenan. Almujammili me sawa ai kyau, me sawa ai kyau, me cutar warin kashi ya zo gaban manzo Allah, annabi ya masa tofi kenan ya zama mai kanshi. Matan wannan sahabi sai sun dinga gasa a bisa nemo turare, kowace tana ba ce ba sai sun zamo turare mai kanshi. Da ya shigo cikin ɗakin wannan mai warin kashi da annabi ya masa addu'a, sai su ji ƙanshin jikinsa ya fi turarensu saboda addu'ar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi wa mai kora addu'a, mai kora ya warke. To wannan almujammil kenan, mai kyautata halitta duka. Ya Rasulullah, a jammala mu. Wato aljamal aljamal ya Rasulullah ko. Sannan ce wa salla ya maula miqdara qadrihi ala man hadani lil kamil al mukammali. Wa salli ya maula, ya Ubangiji na, majibincin lamarina, kayi salati miqdara qadrihi, gwargwadon matsayinsa shi sayyidul wujudi, ala man hadani, akan wanda ya shiryar da ni, lil kamili, ga cikakke. Shi manzo Allah shine cikakke. Bahaushe yana cewa mutum tara yake bai cika goma ba, to manzon Allah goma yake dindi. Shine al-insanul kamil, lil kamili, cikakke, al-mukammali, kuma abin cikawa. Allah ne ya cika sashi. Wato babu irinsa sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai harful mimi a cikin dai wannan diwani na biyu, Shehul Islam yana alaihi salatullahi ma hanna ashiqun wa ma nila hajatun bidahal mukarrami. Alaihi salatullah, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Allah ya salati gare shi. Ma hanna ashiqun, matuƙar mai bege yayi wato haniniya, yayi gunji a cikin soyayya, hanna kenan. Yayi gunji a cikin soyayya. Wa ma nila hajatun, kuma matuƙar an samu buƙatu bi tahal mukarrami, in an ce Allah yayi dan manzon Allah, Allah yana yi. To matuƙar an samu buƙatu bi tahal mukarrami a darajar manzon Allah, ka san ko lokacin ba zai kare ba. Kullum a annabi ake samu. In mutum ya ƙi yadda a duniya, za a je lahira. Nan da Allah zai tajalli da almuntaqimu. Fasarar almuntaqimu ba sani ba sabo. Halitta ta ƙonu, ta gasu, ta dahu. Wato sa'ala sa'ilin bi azabi wa qil kafirin laysa lahu da'un min Allah dhil ma'arij tarun malaikatu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ana tsaitar shekara 50,000, amma kuma muna inuwa. Wallahi a bar masa yi. Amma dai halittu za su gasu kamar yadda hadisin ya zo. Wato ƴan wuta saboda bala'in da suke ciki su ce maimakon wannan tsayawar a zartar da hukuncin ko wutar a kai su, gani suke hutu za su. To halitta ta shiga bala'i cikin bala'i, sai ce to wai ina mafita ne? A zauna nan a ce to me mafita ce? To wai baban ku da farko ne? Ba annabi Adam, Allah yana son sa, shi yayi shi da zatin sa da kudurarsa. A tafi gurin annabi Adam ya ce a'a kai ku yi gaba, ni ba cikin aljanna aka je ni, ga yanda aka ga yanda aka. Daga nan dai dukkanin waɗannan ulul azama a tafi gurin su, a ƙarshe dai sai a tafi gurin sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fayalaha min khutta jawabuhu fil khutta min rabbi sal tuqa wasfana daina tuqbali. Manzo Allah kenan. To wa mani la hajatu, ita buƙata ta duniya da ta lahira ce ne Allah ya ma dan manzon Allah. Allah yana yi. Wa huwa alladhi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuzi. Shaka Allah saka shi bara da alheri kai ko. Wato duk inda zaka zaga a gaya ma annabi da darajarsa da kimarsa, shawul islam sai ya gaya maka. Dama makarantar kenan, saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madiul Imam al-Hashimi fadlu. To yanwa ya kamata mu koma mu daɗa rerawa. Mu daɗa rerawa. Alaihi salatullahi thumma salamuhu Rasulullahi kullu sana'i.
Allah. Allah. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سلام.
سهوت عن القيد اللسان ولا أسهو المنزل المختار من نحوه.
الله. الله.
عن فؤادي كل
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
الله. وإن كاذب الأقوام أقدارهم به وملكي وإنفاقي له الرأس والرجل سلاحي وسيف الدعوة ذكر محمد فإنفاق قصدي نعم ذلكم الندو.
الله. الله الله. من الله. الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
الله. أباني مرادي فيه ناجا مكواما ويأتيه من المدهو من بعده المدهو وأحسن درسي بالصفات صفاته ولي مئود في المصطفى ذا سنه.
الله. الله الله. من الله. الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
الله. هو الفيض لا يخفى على من تبصر، ومن شاء ياتي ومن شاء أنكر. الله.
والبيت لا يكفى لمن تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وماذا على برهام يثني عليك يا محمد أين المدح يا من له الفتح.
والبيت لا يكفى لمن تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
صفائي وأنسي إن خلوت لذكره ومن رامتاني المحب له الويه.
والبيت لا يكفى لمن تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وأصحاب برعاية للروح.
والبيت لا يكفى على من تبصر ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
هو البيت لا يخفى على من توسرى ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر. الله.
والبيت لا يخفى على من تبصر ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
الله. Mun dawo. Za mu kuma ba tafiya mu kai ba. Wai irin cewa an tafi shan ruwa. Eh, an tafi an sha ruwa a dawo. To mun sha ruwa cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin dai diwani na biyu har yanzu dan uwa kana jin yadda Shehu Islami yake kawo salatai wanda daman da ya gaya ma bi kasarata taslimi alal Mustafa hutu. Yace ala badil nasari azaka salati ma al ali aw man kana lil badri kaina ala badil asrari. Allah kai salati a bisa wato cikin asararan Allah.
نعم.
Shi manzo Allah shine cikin asararan Allah. Tsakanin Allah da manzo Allah abin sirri ne sai dai shiru. Baka ji na ja wa huwa ila abdihi ma me wannan Allahu alamu. Eh, ma karabal fuadu ma ra'a. Wa ya san wannan? Allahu alamu. Afatumarunahu ala ma yara, me wannan yara din? Allahu alam. Takillu kalami inda su ilahina to yi sawa mu kusur wa kuramzi zalika ashabul amin da annahu ka ashabi min duni farqin wala maizi. Sai ala badil asrari a zakar salati mafi tsarkin salatin Allah ya tabbata a bisa cikin asraran Allah. Ma'al ali a hada da alaye an dawo da gidan. Eh, aw man kana lil badari ka'ina, ko ma wanda duk ya je Badar, duk ahal Badar, ana asabu Badar kenan. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla, ko wa antum azilla. Mun karanta da wani Badar kenan. To duk wanda ya zama ashabu Badar ne, yana daga cikin ashabu Badar, shi ma Shehu Ibrahim ya ambato shi.
Ya sa shi a ciki. Bayan ko da shi yana cewa sahabbai, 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 wannan wato takhsisi ne ba'dal umumi. Bayan ya ce duk sahabbai, kuma zai ɗauko a sahabu Badar suna ciki. Daga nan sai ina? Sai ainihin wato nun wawun. Alaihi salatullahi ma hanna ashiqun ila taibatil muqtari man la lahu sharwa. Alaihi salatullah, salatin Allah ya ta tabbata ga sayyidina Rasulullah. Ma hanna ashiqun, matuƙar mai ƙauna, mai shauƙi, mai bege cikin annabi yayi gunji, hanna yayi gunji, yayi soyayya. Eh, ko shine wa hananan min ladunna wa zaka, wato masoyi kenan wanda ya kare cikin masoyinsa. To matuƙar masoyi yayi gunji, yayi fana'i cikin abin da yake bege. Ina ila ɗaibatul muhtari, zuwa ɗaibar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A je a ziyarci annabi. Annabi shi ake zuwa ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ba masallaci ba.
Gaskiya.
Eh, ba masallaci ba, annabi ne abin ziyara. Sai ce to ya kai da hadisin la tushaddu rihalu illa ila salas masajida wa salas masajida, ba a daura banda ko ba a daura kaya takanas Kano sai zuwa masallatai. To ai a nan ziyara, in zaka je ka ziyarci masallaci, ka ziyarci masallacin Ka'aba, ka ziyarci masallacin Annabi, ka ziyarci masallacin Baitul Maqdis, hadisi ya ce ya halatta ka tafi kai takanas ta Kano. Amma in ba guda uku ba, in dai wani masallaci ne, ba ce wani annabi ba.
Na'am.
Ba kuma ganin ziyara annabi aka hana ba ne, ba ziyara annabi aka ba a ce wani annabi ba. Kai, Allah ya ce ma da ma qul siru fil ardi. Idan ka tafi dan ka gama Fir'auna a Egypt, ka gan shi dan ya zama wa'azi. Ilina jika li takuna li ubadika li takuna liman khalfaka aya ɗin nan, dan ya zama aya, shi Fir'auna aka tsamar da shi aka aje shi ko. To idan ka tafi kaje ka kalli Fir'auna kace su Fir'auna manyan shegu, su Fir'auna manyan shegu, Allah raba mu da abin da kuka aikata. To tafi ka ziyarar Fir'auna da ka tafi dan ka kalle shi, ka yi zama izina, ka ji tsoron Allah, ka guji wannan, to ziyarar ka za ta, wato tafiyar ka za ta amfane ka. Kaga ko ina ma a yi zuwa ziyara. To ballantana kuma manzan Allah yana zuwa makabarta ziyara. Ya ce kuntum nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha. Yanzu ku ziyarta fa ina tuzakkiru bikum wal akhirata. Ziyarar kabari na ko ina, zo kabarin musulmin bila tanayi. Ziyarar kabari, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin insha Allah wa inna bikum la yakun. Ba ka manzo Allah yake faɗa ba, ya tafi makabarta ta gargaɗi. To shikenan, kai kuma yanzu ka tafi ziyarar manzo Allah ya ce a iya masallaci, aka ce ka ga malam, fannin ziyarar masallaci kakkai mun wayo a larabci daban take, ta aka kan nemi na huɗu a masallaci don ziyara, amma guda uku aka je mun. Amma ziyarar kabari ta na manzan Allah wannan matsayinta daban. Isa Maulana Shehu Islam ya ce wa man kana in hul Madinati za'iran siwa wa inni jitu amma da za'iran. Wanda ya ce Madina dan ziyara wani abu ko wani ɗan uwansa ko wani bizina nasa ne, gurin annabi na tafi. Wani zai ce ya masallaci, ce kai lawal masjidul a'la, kaka bata kanka lokaci, masallacin na waye ne? Na annabi ne. Da ba dan annabi ne gina shi ba, ya daidai yake da masallacin dan taba shi ko dan gunguru, eh, ko masallacin barkun ko tabanni, duk wasu nan gari ne, ko masallacin ganjarma kai wani abu wanda duk na wani garin su dan saba misali muke ba dan wato kaskantar da garin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi masallacin na wane ne? Na manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ake cewa da shi almasjidun nabawi, ba ba ka ba, masjid masallacin nan na annabta, annabi ne ya gina shi. To shi kenan sai annabi ya gina abin da ya fi shi. Yanzu ni ina da gidaje guda 10 na gana ma duk ba sun sayar da su ba. Su gidajen su zan sayar da ni ko ni zan sayar da su? Ni zan sayar da su. Saboda haka masallaci na annabi ne. Da yana raye, misali haliyan a raye, ya ga cewar wasu za su yi kato bara kan masallacin Annabi, ce ku buge shi ka sake masa guri, ya halatta.
Gaskiya ne.
Duk da duk abin da ya shi daidai ne, ya ce kai masallacin ne zama matsala, to ku cire shi daga nan, ku gina mun shi a Kano.
Gaskiya.
Misali, ba Zariya ba.
Allah ƙara lafiya.
Dan uwa za ka ji karatun muna ta wasu zaga, wato ƴan uwana ne a nan sun zama su ne ƙarfin wato tafiya a zawiya su mutanen Zaria. Tunda suka zo muka riga kuma kame suka zama bayan mu, to kuma sai abin ya tafi haka. To saboda haka dai ala ayi halin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina Kai Shehu Ibrahim fa 1960 har waƙa yau Madina. Madina ta khairul khalqi zaibatu a'zamu bilad ilahi alamin wa a'zamu ma allati nasr al-mustafa wa junudihi wa ansari wa awan nabiy al-mu'azzam wa biha mamarru lin nabiy wa maqarru bi al-maqatil ulya min al-bayt a'zamu. Gurin kabarin annabi shine yafi kowane guri ɗaukaka, inda guri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wato ila ɗaya batul mukutari bege na tafi, ya tafi Madina yanzu. Waye Muktar? Muhammadu Muktar ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man lalahu sharwa, wanda ba shi da makamanci. Shine Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar marama zalika sabbi shi manzo Allah shine kuma wato Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar, ba wani mutum da zai ce ya kama da manzon Allah. Marama zalika, duk wanda ya ce shi irin annabi ne, kar ka bata lokaci, sabbihi, wawaitar da shi. Su musailamatul kaza duk an kare musu gudu. Saboda haka man lalahu sharwa. Daga nan sai ina, sai salati na gaba. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu ma'ala ali man nalu bihi al-ghayatal quswa. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah da alayensa. Su waye alayen? Man nalu ghayatal quswa bihi, wanda suka samu kololuwar ɗaukaka da darajar manzon Allah. Alayen nan saboda manzon Allah suka samu ɗaukaka. In ka ce sayyidina Hassan, saboda annaba ka girmama shi, sayyidina Husaini, sayyida Fatima, Sayyidina Ali, Muhsin da sauran dukkanin alibaiti Rasulullah, bihi gayatar uswa, da shi ne suka samu kololuwar ɗaukaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan sai ina, wato Shehu Ibrahim ya ce ala Ahmadin khairil wara haqqu qadrihi la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah sallallahu
Na duba baitin nan yan uwa. Eh, biyayyan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Biyayyan halitta kaf, biyayyan halitta kaf,
Duka.
kaf, biyayyan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Ala Ahmadin khairil wara haqqa qadrihi.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Salam wa taslimun adida sinihi.
Yayan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Shehu Allah biya.
Amin.
Yace ala Ahmadin khairil wara haqqa qadrihi salatun wa taslimun, salatin Allah da taslimin Allah. Wa za a yi wa salati da taslimi? Ce ala Ahmadin, tabbata a bisa annabi Muhammadu mai suna Ahmadu Bushra Isa, khairil wara, fiyayyen halitta, shine khairul wara, fiyayyen halitta kaf, haƙƙa ƙadarihi, salatin ya zama gwargwadon matsayinsa. Kuma in ya zama gwargwadon matsayinsa, a yanzu da saura ba daman gwargwadon matsayinsa ai ba san adadin ba, ba shi ne sirrin salatul fati ba. To adadin girman nasa ma a yi kuma adadin shekarunsa, ba fa 63 ba. Ba daga shekarar giwa zuwa shekarar wafati ba, a'a, wato shekarunsa na halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi malaika Jibrilu, kamar yadda Muhammad Shomala Atiku ya kawo fasarar cewa malaika Jibrilu manzon Allah ya tambaye shi, da aka halicci malaika Jibrilu ne ya fara gani. A wani kauli cewa malaika Jibrilu ne yake cewa da manzon Allah kane na. Sai da Aisha ta ce to kai ya Rasulullah, an ce kai ne farkon halitta, ya Jibrilu zai ce ya girme ka? Sai ce to zai zo. To da Jibrilu ya zo shine manzon Allah yake cewa kai Jibrilu ya halicci ka, mai ka fara gani? Wannan tambayar ta Jibrilu shine abin da shi Shomala Atiku ya kawo, ba waccan da ta fara faɗa ba. Saboda haka malaka Jibrilu ya ce abin da na fara gani tauraro, wani tauraro ne yake bullowa. Idan tauraron ya bullo sai ya yi shekara 70,000 a tsaye sannan sai ya faɗi. Kuma shekara fa irin fa waccan kwanan nan na jin sai Di Bashir na Shoman Tijjani a buɗe tafsirin sai yake cewa a da Shoman Tijjani an zo tafsirin nan da kissoshin da ake ja da a ja kissoshi a nutsu a cikin daren sai an yi izini guda. E ga jan kissoshi ga abubuwa na shauki alamar kasan Daɗin karatu da kama ruhi ya danganta da wanda yake karatu. To Shoman Tijjani sai ya awa guda a duk tafsiri. Ka san shi ya fara tafsiri akan kujera. Tafsirin azumi da kake gani wasu yanzu su suke so su yi. Ba za su yi maulidi ba, to mu yi maulidin kuma wannan da kuke ɗan shi ma namu ne. Ko ba ku so sai an ba Shoman Tijjani lada.
Gaskiya.
Manzon da sunata na sanata. To abin da nake son kawo nan sai ya ce amma yau da gobe, yau da gobe ta sa lokacin Khalifa Malam Ismaila daren sai ya zama ana rage dare. Duk wanda tiji ya san da sai ya bacci, ya bacci, ya bacci, gari bai waye ba.
La ilaha
Amma sai ka ji bayo har gari ya waye. Daga nan Khalifa Malam Ismaila sai aka dawo rubu rubu, a nisif nisif, nisfi nisfi, rabin izbi. To yanzu kuma sai dai an da Allah ya ko izbi aka ko rabin ko rubu'i aka samu ko sumunin aka samu, ya danganta. To abin da muke nufi a nan, dare irin na da na dattijai ma yan shekaru 70 sun san daren zuwa irin na yanzu ba ne. To ballantana daren lokacin manzan Allah, ballantana kuma daren da manzan Allah yake tambayar Jibrilu me ka fara gani, yake tauraro.
sallallahu alaihi wasallam.
In ya fito sai ya yi shekara 70,000 a tsaye tauraron, sannan sai tauraron ya faɗi. Idan tauraron ya faɗi ba zai sake fitowa ba sai ya shekara 70,000 a faɗi. Kaji ba? Sai ce to sau nawa ka gan shi? Sai ce na ga wannan tauraron sau 70,000. Sau 70,000. Manzo Allah ce to wannan tauraron ni ne. Shine annajmu saqib din. Annajmu saqib wan najmu idza hawa. Mai da khairat ya ambaci manzo Allah sayyidina najmu saqib. Manzo Allah kenan ya ce ni ne wannan tauraron. To shi mala Atiku ya ce to adadin shekarun ganin ma tauraron bari ka ji. Ba fa ne farkon manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai Shehu ya gaya ma walahu umrun tawilun qabla taqdirin zamani. Ya samu shekaru tili da yawa kafin takadirin zamani. To wannan shekarun iya ganin da Jibrilu yayi wa tauraro ya kai shekaru biliyan 1. Shekara biliyan 1 da shekara miliyan 80 da shekara 100,000. Shekara biliyan 1 da miliyan 80 da shekara 100,000. Da shekara biliyan. Ka san fa tun daga Annabi Isa zuwa yau.
Na'am.
Shi shekara 2022. Ko kuwa?
Gaskiya.
Shekara ko 10,000 ba kai ba. Kai ba kai 3,000 ma. To wa sani ma ko duniya ba za ta kai shekara 3,000 ba ma. Ta miladiya mu dai duk yadda ta shirya duk lokacin da tafiya ta zo ai kai ya maka ta tashi. Mu dai kurin abin mu da manzon Allah kurin.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, in ka samu manzon Allah ko yanzu ko yanzu.
Gaskiya.
Yawwa. Saboda haka adida sinihi adadin shekaru. So da yawa wannan salatin ina yawan maimaita shi yan uwa. Saboda salatul fati ce a tsanaki kuma da wani lissafi. Ala ahmadin khairul wara haka qadrihi salatun wa taslimun adida sinihi adadin shekarun annabi. Har ka ce mun shekara 63.
Na'am.
Alayhi salatullahi summa salamuhu tubaidu a'da'i wa kulla safihi. Shehu manya an san abin da za a roƙa a fadar annabi, kuma an roƙa kuma an samu.
Gaskiya.
Ka san idan ka je fada idan baka san sirrin roƙo ba sai ka roƙi abin da yake ma wataƙila ba wani abu ne. Ai na baku labarin wani mai gurmi lokacin Ibrahim Babangida ne yana mulki aka ce.
Na'am.
Ka san lokacin da Ibrahim Babangida yake mulki ya saki dala. Kwali kwali yake ba malamai kuɗi da ma duk wanda Allah ya da rabansa. Eh, kai mai gurmi an neme ka an ji daɗi za a yi ma kyauta. Allah sa ruwa ta inganta. Ga shi ga shugaban ƙasa, wato an ce Yusuf Maitama Sule lokacin da shi Babangida ya kama ziyara wani lokaci. Yusuf Maitama Sule Allah ya ji kansa.
Amin.
Da Babangida ya zo gidansa ziyara ta ke da hansa, kai yara ku zo ga Lailatul Qadr.
Tufa.
Ku zo ku gaisuwa ga Lailatul Qadr. Wato khairun min alf shahr kenan. Wato Lailatul Qadr kyauta. To kan kanka da nisa dai kai malam mai gurmi ga ka ga mai kyauta. Aka ce me kake so? Faɗa abin da kake so a yi ma. Da yake ba gidaje ne mai gurmi wai ko za a samu rikoda, tip recorder. Mai cin Batiri huɗu. La ilaha illallah. Ka ji zalika mubalagu. Ka ce a kan domo maka kurin abin da ake wa kowa.
Gaskiya.
Ka ƙyale wata koda. To idan baka san abin da zaka roƙa a fada ba ko a gurin masu akwai, sai ka je ka Tanko kai.
Gaskiya.
To shi Shehu Ibrahim a fada ta halaran manzo Allah, haka in ya zo addu'a zaka ga abin da kake tunanin ma ba a roƙa, sai ga ya nuna ma ana roƙar wannan abu, saboda wato mayuru ne a wannan fannin. To shine a nan Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai albarkacin salatu nan tuba ido a adai, duk makiyana Allah ya nisanta da su. Allah ya haɗe, Allah ya katangar ƙarfe tsakanina da makiyana. Mu ma haka mu fi ƙarfin makiyanmu. Babban maki dai zuciya tukuna ko sannan kuma wanda za a zo suna kallon baka isa ba, sai mun taɗe ka, kai waye, yaushe kai, kai dan waye, yaushe ka fara, a kasuwa ne, a siyasa ne, a malinta ne, a wani abu ne, sai ka ji a gaban mu fa ya zo. To a gaban ka ya zo sai ne wai a kasuwa, a gaban mu fa yake da ko. To yanzu ya sai rumfunan shi, ya sai rumfunan layi, sai dai dora ma da kwan yanzu ya za ka yi? Allah ne haka, ba dabara ba ce, falala Allah ce. In dabara ce, wani ɗan dakon sai ya sayar da alhajin da ake wa dakon in wayo ne. Saboda haka tubai ido a adai, salatin ne nesa da makiyana. Mu ma haka ce kullu safihi da duk wani wawa. Kaza akwai wawaye, in banda wawaye su waye za su hau social media wai da sunan su ɓangaren wata fahimta ce, bayan an cuce ku an raba kan addini da ku, ka ji ya kama sunan Shehu Ibrahim ya ɓata. Wani lokaci kana buɗe ranka ma sai ɓaci. Wani lokaci masu raddin ma kansu ni wallahi jarumtar su nake gani, dan maganganun da za a faɗa, duk da yake kowa da aikinsa, dan kuma sai ta cika dole sai an samu wanda zai shiga a da ko, amma da motar ɗiban kashi aka zo sai a kwashe. Amma duk lalacewar ba sai an samu wanda za su kalubalanci wannan abu. Kaga mutum ya zo ki dagumi dan neman suna, wai waɗannan bayan Allah yake so ya shiga ya ɓata, ba kai zamani da su ba. Su burinsu kan addini ya haɗu, burinsu su faɗakar da musulman duniya, su farkar da duniya sunnar Manzon Allah. Amma sai ga mugayen maganganu daga masu adabi gida umai. To shine shi bara ya ce wa kullu safihi, Allah ya mun maganin duk wani wawa, duk waɗannan wawayen Allah ya mana maganin su. Daga nan Shehul Islam ya ci gaba ya ce alayhi salatullahi summa salamuhu wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yashfa'u fina, manzon Allah ya cece mu. Ceton manzon Allah gaskiya ne. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Annabi mai ceto ne. Da wasu sun ta kore abun, sun manta irin su amma ta fawo shafa'ati shafi'ina. Eh, ceto ba ma sai na Rasulullahi ba, malamin Qur'ani ma yana ceto, ji manzo Allah. A ba shi ceto daga cikin mutanen gidansa. Mala'iku suna ceto. Kai hatta kai aboki da aboki, aikinsu kowanne ya yi kan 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 ba zai shiga aljanna ba, neman lada ɗaya ake, amma wuta za su tafi su duk biyun. Amma ɗaya abokin ya ce ya ce ba kanta, an auna aiki wuta za a kai ni, neman lada ɗaya nake yi. Ka san dai a ranar wani ya ce ka bashi ladansa, aba malam, nafsi nafsi ba ke. Amma saboda soyayya Allah ya ce to ni dai yanzu ga ladan na nan, haɗa ka tafi da mu tafi wuta gaba ɗaya, gara kai ka tafi aljanna. Yana zuwa ya gaya Allah, haka ba Allah ya shirya. Wato bidaka ce wannan, takarda ce kitta la ilaha illallah take magana. Sai Allah ce to ina ka samu? Ya gurin wani masoyi na a Allah akai ya bani tawala. Ya ce to na baka kuma na baka cetonsa. Sai ya ce aboki na zo mu tafi tare ba, sai su tafi gaba ɗaya. To sai na Rasulullahi shi ne mai ceto na farko sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wa yashfa'u fina, manzo Allah ya cece mu, wa huwa khairu wajihi. Shi annabi shine fiyayyen mai alfarma, wajihu alfarma kenan. Alfarma dai ko ina ba san alfarma ba, yan Najeriya sun san alfarma don har ta banza suke.
Gaskiya.
Wallahi tallahi a Najeriya har alfarma ta banza ki. A samu mai qualification mai kyau, saboda shi ba ɗan kowa ba ne. A bashi duk takalmin sai koshe ya ta yawo da wujajen takalmi. Amma a samu wanda yana baccin sace ai tana an ɗauke shi ma. Ko ba ya haka?
Ana yi.
Ko wanda ya laifi, ya laifin ya laifi a shiru, amma da wani ya fara magana in yana opposition din wata siyasa sai a fara toka dole laifin sa. Wancan da ya fada wata shi kenan an wanke shi. Sai ya zama a siyasar tutuke kuma kabala hakki ko? Wani fatin ya yanke abin da duk abin da aka yi. To ai alfarma a Najeriya har ta banza na yi. Wacce ta lalata mana al'amura. To alfarman manzan Allah da alfarman bayan Allah ita ce garanti. To annabi mai fiyayyar daraja ne. Wajihu a nan ana nufin mai alfarma, mai kima a gurin Allah. Bijahi Rasulullah. Shine zaka ji kullum jawar Islam yana cewa Allah dan alfarman manzan Allah shine jahi din. Mun fada Annabi Musa Allah ya ambaci jahinsa. Ya wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa wa bara'u Allah bima qalu wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa mai daraja ne, mai kima ne, mai alfarma a gurin Allah. Amma ranar kiyama aka ce kaje gurin Allah, ce a'a, akwai magana bakin ne. Bakin ɗan nan ko kaza Musa fa kala alki. Daga nan sai ya ce ai gaba. To annabi shine khairu wajihi. Annabi ne khairu wajihi. Alaihi salatu llahi thumma salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
على المصطفى المختار من معشر البيض صلاة وتسليم من الكل والبعض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
بروز تجلي الذات أول عابد وواسطة الأحوال بالبصر والقبر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
سأضربه بالمدح إذ أزهر الكلام الدار عن قوله وغيري وعن إردي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
نبي قبيل الكون وعد ربه فصلى عليه الزهات عازم بذا الفرد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه صناع الدار كما به قردي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
نبي كريم لم تر عين مثله ويبعث محمود المقام لدى الأرض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
نبي كريم خلقه وهو أحمد عليه صلاة من سماء ومن أرض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
جليل جميل صابر وهو شاكر أتى رحمة للكون من كرم ماضي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
Kuma haka za mu tsaya. Eh, sai gobe sai mu dora.
Allah ƙara lafiya.
Eh, saboda lokaci yake dubawa. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Inda muka kuskure Allah ya bi mana. Allah ya bar mu da ƙaunar sayyidul wujudi. Allah ya saka shi Ibrahim da alheri. Saka sauran shi annabi duka. Dan albarma sayyidul wujudi. Masu kallon mu da sauraron mu insha Allah za mu tsaya nan. Kwa iya taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بلك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Ina miƙa saƙon ban gajiya da godiya ga masu ƙasa, wato ɗan madamin Kano Alhaji Ibrahim Hamza Bayero, wanda ya sharafa mu jiya ya zo aka yi zikirin Juma'a da shi kuma ya shayar da mu. Malamai ne, sarakuna ne, da Malam Zubairu Jibril Madigawa da dukkanin waɗanda suka halarta, mu ne musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.